Wancan karan mun karanta hadisi, ina ji 20 ne ko? Za mu tashi kan na 21 in ban manta ba. قال المصنف رحمه الله تعالى: الحديث 21 عن سفيان بن عبد الله رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله، قل لي في الإسلام قولا لا أسأل عنه أحدا غيرك. قال: قل آمنت بالله ثم استقم. ما ليش الحديث 21، حديثنا 21، عن سفيان بن عبد الله رضي الله عنه قال، an karɓo daga Sufyan ibn Abdullah, Allah ya ƙara masa yarda, yana cewa: qultu, nace, ya Rasulullah, ya manzan Allah, qul li fil islam qawlan, faɗa min wata magana a cikin addini, la as'alu anhu ahdan ghayrak, maganar da bazan tambayi wani ba wanda ba kai ba. Qal, sai manzo Allah ya ce: qul amantu billah, ka ce na yi imani da Allah, summa istaqim, sannan ka daidaita. Rawahu Muslim, Imam Muslim ne ya rawaito wannan hadisi. Wannan hadisi ya zo daga sahabin da ake kira Abi Amr, wasu kuma suna cewa alkunyarsa Abi Amra, shi yasa a wani bugun na Arba'una Hadisi ga an Abi Amr wa qila Abi Amra. Da aka yi alkunya ce guda biyu, wasu ce Abu Amr da wa, wasu ce Abu Amra da ha. Wannan sahabi Sufyan ibn Abdullah as-Saqafi Ta'ifi, ma'ana mutumin Ta'if ne, ya ma riƙe kula da garin Ta'if a lokacin Sayyidina Umar. Yana da riwaya a cikin Muslim kamar yadda muke gani, yana da riwaya cikin Sunanin Nasa'i da Ibn Majah. Laka sahabi ne daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Hadisin ya zo daga Sufyan ibn Abdullah ta hanyoyi daban-daban da ƙari. Misali, a riwayar Imamu Ahmad da Tirmidhi da Ibn Majah, ya zo a cikin riwaya ɗin: qultu ya Rasulallah, haddithni bi amrin a'tasimu bihi. Ya manzo Allah, ga ya mun wani lamari da zan riƙe. Qala, sai manzo Allah ce: qul rabbi Allah, ka ce Ubangiji na Allah, sun mastaqim, sannan ka daidaita. Qal, qultu, ya ce sai nace: ya Rasulullah, ma akhwafu ma takhafu alayya, menene abin da ka fi ji mun tsoro? Qala, fa akhadha bi lisani nafsihi, sai manzo Allah ya kama harshen sa, sai ya ce masa: haza, wannan. Wannan ya zo a cikin riwaya Imam Ahmad da Imam Tirmidhi. Da haka ya zo da riwayoyi da abubuwa daban-daban. A nan sahabin hadisin ya ce wa manzo Allah: kulli fil Islami qawlan la as'alu anhu ahadan ba'dak, la as'alu anhu ahadan ba'dak. Ya Rasulullahi, ga ya mun wata magana a cikin addini wadda ba zan tambaye wani bayan ka ba. Za mu ga a wani gurin babu ba'dak, amma a wani bugun akwai lafazin ba'dak. A nan ya nemi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanar da shi magana gamammiya, alƙaulul jami', magana da take gamammiya dangane da musulunci, wadda za ta wadatar da shi, wadda ba ta buƙatar je tambaye wani, iya wannan abin da ya ga manzo Allah ya wadatar. Da haka a nan yana son magana gamammiya. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: qul amantu billah summa istaqim, kace na yi imani da Allah sannan ka daidaita. Wannan abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya masa, za mu ga yayi daidai da faɗin Allah: innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Allah ya ce waɗanda suka ce rabbuna Allah, Ubangijinmu Allah. Shi sa a wata riwaya wadda na karanta mana, riwayar Imam Ahmad da Tirmidhi, manzo Allah ce: qul rabbi Allah. Ana Allah ce: innal ladzina qalu rabbuna Allah. Qalu ana nufin suka yi imani, ba mujarradin faɗa kurin da baki ba. Dan mutum ya ce Allah ne Ubangiji na, ya faɗa da baki, zuciyar shi bata kudirce, baya amfani. Kamar yadda Allah ya gaya mana: wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir, sai Allah ya ce me? Wa ma hum bimu'minin. Da haka innal ladzina qalu rabbuna Allah shine imani, waɗanda suka yi imani suka ce Ubangijinmu Allah, sun yi imani da wannan, sun mastaqamu, sannan suka daidaita.
Sai Allah ya ce tatanazzalu alaihimul mala'ika, mala'iku suna saukan musu. Wannan yana cikin fa'idar istiqama. Idan mutum ya zama mustaqim, tatanazzalu alaihimul mala'ika, mala'iku suna saukan musu, suna cewa Allah ta khafu wa la tahzanu, kada ku ji tsoro, kada ku yi bakin ciki. A nan malamai sun yi saɓani wani lokaci ne mala'iku suke saukar waɗannan bayi na Allah. Wasu suka ce yayin da suka zo barin duniya, yayin da mutum yake kan shimfiɗan mutuwa, to mala'iku suna zuwa masu mai bishara. A lokacin sai mutum ya je yana sha'awar gamuwa da Allah, yana son gamuwa da Allah. Shine manzo Allah ya ce man ahabba liqa Allah ahabba Allahu liqa'ahu. Wanda ya je yana son gamuwa da Allah, sai shi ma Allah ya so haɗuwa da shi. Nana Aisha ke cewa ya Rasulullah, ai duk muna kin mutuwa, wa kulluna yakrahu al-maut, kowa yana kin mutuwa. Gashi kuma ka ce man kariha liqa Allah kariha Allahu liqa'a, wanda baya son haɗuwa da Allah, Allah ma baya son haɗuwa da shi. To kenan yanzu da muke tsoron mutuwa ba ma son haɗuwa da Allah kenan? Sai manzo Allah ya ce mata ba haka ba ne ya Aisha, mumini idan ya zo barin duniya mala'iku suna zuwa da bishara, a lokacin sai yana son gamuwa da Allah, sai Allah ya so haɗuwa da shi. Da haka yana cikin fa'idar istiqama ta tanazzalu alaihimul mala'ika. Wasu ka ce wannan a ranar alkiyama ne mala'iku za su suna ce musu Allah ta khafu wa la tahzanu. Sannan daga cikin abin da mala'iku za su ce musu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, ana muku bishara, ku yi bishara da aljannar da ake muku alkawari, wannan aljanna da Allah ya faɗa za ku same ta. A wata ayar Allah ya ce innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Da haka wannan ayoyi guda biyu sun daidai da wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To manzo Allah ya ce masa qul amantu billah, kace na yi imani da Allah. Mun riga mun san me imani da Allah, mun san rukunan imani guda shida, mun yi su a cikin hadisi na biyu. An tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Kuma mun yi bayanin me al-imanu billah, abubuwan da ya kunsa. Ya ƙunshi abubuwa guda huɗu: imani da samuwar Allah, imani da ayyukan Allah, imani da cancantar Allah da bauta, imani da sunan Allah da sifofin Allah. Wannan shine al-imani billah. Sai mutum ya hada wannan cir, zai zama ya yi imani da Allah cikakken imani, imani da mala'iku, imani da manzanni, haka dai. To sai manzo Allah ce sun mastaqim, sannan ka daidaita. To me istiqama din? Anan malamai sun yi ta bayanin me ake nufi da istiqama, amma a dunkule abin da ake nufi da istiqama, daidaita, shine mutum ya zama yana mai ƙoƙarin aikata umarnin Allah, yana kuma ƙoƙarin barin abin da Allah ya hana. Wannan shine istiqama. Imtisalu awamirillah, kamanta umarnin Allah. Abin da yasa ake cewa imtisal, saboda mutum zai iya gwargwadon yadda zai iya ne. Imtisalu awamirillah wajtinabu ma nahallahu an, da nisantar abin da Allah ya hana. Wasu kuma sun fassara istiqama da al-ikhlas. Innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, wanda suka ce Ubangijinmu Allah, suka yi imani sannan suka tsarkake ayyukansu ga Allah. Wasu sun fassara istiqama da tauhidi. Duk wannan malamai sun fassara, amma a dunkule dai abin da ake kira istiqama shine tsayawa akan bin Allah da nisantar abin da Allah madaukakin sarki ya hana. Wannan shine a dunkule abin da za a kira istiqama. To a nan maza Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce sun mastaqim. Gabanin nan Ibnu Rajab yana cewa al-istiqama hiya suluku siratil mustaqim, shine bin tabarki madaidaici. Wa huwa ad-dinul Qayyim min ghairi ta'rijin anhu yamnatan wala yasra, shine addini mai kakke ba tare da ka karkace dama ba ko hagu. Ka bi addini a miƙe ba tare da ka karkace dama, ka bi dama ko ka ba hagu ba. Wa yashmalu zalika fi'l at-ta'ati kulliha, wanda ya hada da aikata duk wata da'a, az-zahirati wal batina, ta fili ko ta koyi, wa tarkal manhiyati kulliha, da barin da abin da aka hana. Kazalik fasarat hadhihi al-wasiyya jami'atun li khisal ad-din kulliha. Sai zama abin da sahabin ya roka cewa ga yamin magana da bazan tambaye wani bayan ka ba, da manzo Allah ya ga mai wannan, sai zama manzo Allah ya dunkule masa. Kamar manzo Allah ya ce mai kai imani da Allah kuma ka tsaya kan addini dodar, kada ka karkace. Da haka duk wani abin da ka san na addini ne, sallah ta shiga ciki, Azumi ya shiga ciki, zakka, hajji, bin iyaye, karatun Alqur'ani, kyawawan ɗabi, duk wani abin da ka san addini ne ya shiga sun mastaqim. Da haka sai zama abin da ya roƙa din manzo Allah ya faɗa masa a nan. A malamai na cewa ba lazimi ba ne, bal ma ba malamin da ya faɗa aka ya ce mustaqim istiqama sai mutum ya zan baya sabo. Wannan baya cikin abin da ake kira istiqama. A ce sai ka zan baka sako sannan zaka zan mustaqim, wannan ba malamin da ya faɗa haka, domin ba wanda yake ma'asumi sai waɗanda Allah ya kare, annabawa, sai kuma mala'iku da Allah ya gaya mana cewa la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Da kada ka ɗauka cewa mustaqim in an ce istiqama shine ba zai taɓa yin sabo ba, ko babba ko ƙarami. A'a, zai iya yin sabo, amma me Allah ya gaya mana? Innal ladzina taqaw idza massahum ta'ifun min ash-shaytani tazakkaru. Wanda suke da takawa idan shedan ya shafe sai su tuna Allah, sai su dawo suna ganin gaskiya, sai su koma zuwa ga Allah. Wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum zakaru Allah fastaghfiru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Da haka wannan ayoyi suna na mana cewa mustaqim zai iya fada cikin kuskure, amma kuma da ya gane zai tube kuma zuwa ga Allah madaukakin sarki. Waɗannan hanyoyi ake bi a samu istiqama? Hanyoyin da ake bi a samu istiqama kuma a riƙe ta shine abu na farko akai karatun Alƙur'ani. Wanda yake so ya zama mustaqim to ya lazimci karanta Alƙur'ani da ƙoƙarin sanin ma'anonin Alƙur'ani, dan istiqama ita ce addini gaba ɗaya. To ya za a kai addinin sai ka san shi? Menene addini? Alƙur'ani da sunna. Abu na biyu shine addu'a. Addu'a ya tabbata hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa ya muqallibal qulub sabbit qalbi ala dinik. To wannan addu'a shi yasa a sallah aka shar'anta mana ihdinas siratal mustaqim, mu dinga faɗa wannan kalma din a kullun a cikin sallah saboda mu samu istiqama. Abu na uku, zama da mutanen ƙwarai. Yana cikin abin da yake sa mutum ya zama mustaqim, ya zama yana da mutanen ƙwarai, yana zaune da ƙwarai. Wannan zama da mutanen ƙwarai yana cikin muhimman abubuwan da suke taimaka mutum ya zama mustaqim. Kuma yana cikin zama da mutanen banza yana cikin manya-manya abubuwan da suke sa mutum ya lalace. Shi yasa duk wanda yake so ya zama mustaqim, koyo nashi ya zama mustaqim, to ya ƙoƙari ya ga ya zauna da mutanen ƙwarai. Uhibbu salihina wa lastu minhum la'alli an anala bihim shafa'a wa akrahu man kanat tijaratuhu al-ma'asi walau kunna sawa'an fil bida'a. Kamar da Imam Shafi yake faɗa, ce ina son mutanen ƙwarai duk da bana cikin su, ce dan na samu amfani da zama da su. Haka kuma ina kin mutanen banza ko da daidai muke da su, to bana son su. Imam Ahmad yake cewa tuhibbu salihina wa anta minhum, kana son mutanen ƙwarai kuma kana cikin su. To da haka wannan yana cikin abin da mutum zai samu istiqama. Mafi girman istiqama shine daidaituwar zuciya da gabbai. Idan zuciya ta daidaita, dukkan gabbai kuma za su daidaita, kamar yadda muka karanta a hadisin da ya gabata na cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa a jikin jiki akwai wata tsoka, idan ta gyaru dukkan jiki zai gyaru, idan ta ɓace kuma dukkan jiki zai ɓace. Wannan tsokar ita ce a zuciya. Da haka mafi girman abin da mutum zai mai da muhimmanci gare shi shine gyara zuciyar shi, wanda da ita ne kuma sauran gabbai za su gyaru. Wannan a taƙaice kenan dangane da abin da ya shafi wannan hadisi.